Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure, kashi na 24. Na sauke kaina ƙasa. Haka ma a gidanmu ake cewa, wai ba ni da hankali, ba ni da wayo. Wai ƙanwata ta fi ni wayo. Amma ni ba na ganin haka. Ne da ita muka juya muka kalli ƙofar falon da aka buɗe. Hafiz ne ya shigo, ba a irin lokacin da ya saba dawowa ba, har da ya tsarabarsa. Welcome, barista. ‘Yan mata na har biyu, me ake tattaunawa ne? Hira ce kawai ta karatu, har take faɗa min tana sha'awar aiki. Ni kuma yanzu ya ginshe ni har na aje, sai nan gaba kuma idan komai ya daidaita. Ya yi murmushi ya miƙo min leda hannunsa, sai na sa hannu biyu na karɓa. Sai dai na lura kamar hakan bai mata daɗi ba, domin a take fuskarta ta canza. Aiki kike sha'awa, Nur? Ni yanzu bana sha'awar mace ta aiki. Ita ma saboda ta dage sai ta yi ne. Zan saka ki makaranta ki karatu mai zurfi saboda gaba, amma zancen aiki ba yanzu ba. Na waro ido, baki sake, kai ka ce son karatun nake. Da gaske za ka bani na yi karatu? Me zai hana? Ni fa ɗan boko ne, karatu sai kin ture yarinya. Zan yi magana ta cafke tana nuna masa murnarta a fili na jin daɗin yadda ya ce zan yi karatu. Tana ta yabansa har da masa godiya. Kin gani ko? Ai na faɗa miki ki kwantar da hankalinki. Barista bai da matsala ko kaɗan. Shi mai son kyautata a iyalinsa ne. Annashuwa ta sauka a fuskarsa. Wato gulma ta kike yi ko? Na kama ki. Sai ta yi dariya tana kallonsa, shi kuma ya kalle ni. Ba za ki buɗe leda ki ga me a ciki ba, Nur? Na buɗe leda na ciro gasasshiyar kaza da kayan ciki mai onions da vegetable, sai ƙamshi suke. Leda ta uku kuma faranti na ɗauke da 'yar tsutsa nan da na sha'awar ci tun ina zuwa restaurant ɗin Karim. Wa ya faɗa maka ina son wannan? Na taɓa ji a gurin Karim. Na gode. Yana faɗa ina kallonsa, gaba ɗaya ya gama faranta min zuciya yau. Me aka dafa? Ganiyan jollof ne. Har kun ci kenan? Ta amsa, eh, mun ci. Na miƙe tsaye riƙe da leda. Zan tafi ɓangare na na ci wannan, sai na sha tare da tea. Oke amarya, a ci daɗi lafiya. Ta faɗa, na fice daga ɓangaren na dawo ɓangare na. Wanke hannuna nai, na zauna na fara ci ina jin wani shauƙi saboda mai da take da shi. Gashi ta yi laka-laka kamar kitson kilishi. Bayan na gama na wanke hannuna, na yi alwala na yi sallah. Yana naɗe kafet ɗin ya shigo riƙe da plate ɗauke da kayan ciki da kazar da ya siyo ɗazun. Kin manta wannan, Nur, biki ci ba. Na ci wannan abin na ƙoshi. Ki aje wannan, an jima sai ki ci. Na karɓa na juya zan fice, sai na ji ya riƙo ni yana ƙoƙarin rungume ni. Yau kin yi min kyau fiye da kullum. Ko dan kin ɗan sake jikinki kin sake fuskar nan ne. Na yi murmushin yaƙi ina sauraron yadda yake yawo da hannunsa a wuyana. Sallama Na'ima ce ta katse hanzarinsa, a dole ya sake ni da sauri yana amsawa. Ya fice daga ɗakin da sauri. Wai anti tana kiranka. Oke. Na bi bayansa na shiga kicin na aje nama, sannan na fito na dawo falo na zauna ina kallo. Da zai shigo ya min sai da safe yake sanar da ni wai an yi gobara a gidan baba. Hankali na ya tashi sosai jin cewar gidan ya ƙone gaba ɗaya. Amma ba a rasa kowa ba? Da an rasa rai ai da baba ya faɗa min. Kin san baya ɓoyo. Amma dai gobe za mu je mu duba. Da daddaren nan aka yi wutar? Da yamma. Dan Allah ko za ka kira min baba na ji shi? Na tambaya ina fatan zai karɓi buƙatata, sai dai hakan bai samu ba. Ki yi haƙuri, gobe za mu je mu duba. To, kusan sai da na yi mafarkin wutar saboda na kwanta da abin a zuciyata. Washe gari na gyara komai, na shirya da wuri. Yana gama karya ya shigo ɓangare na da shirinsa, muka fita. A nan ma na ga rashin jin daɗin fitar tamu tare a fuskar Aisha, domin ta kasa sakin fuska kamar yadda ta saba. Sai ce masa take ya dawo ya ci abincin rana. Wataƙila ba zan samu dawowa ba. Ita ma ai za ta dawo ta yi girki ko? Ya kalle ni ina zaune a gidan gaba. Eh, ta yi mana Allah ya tsare. Na rufe mota, ya ja muka kama hanya. Ba mu yi nisa da fara tafiyar ba, ya kama hannuna ya riƙe yana murza a hankali. A kwana biyun nan fa ina ta jin son ki yana kama ni. Kin san ni ban san daɗin auren budurwa ba sai yanzu. Allah ya sa na same ki fiye da yadda nake tsammani. Na yi shiru, ba don na gama fahimta inda zancen nasa ya dosa ba. Shi kuma bai sake ce min komai ba har muka isa unguwar. Yana kallon gidan su Zafir dai da idona da ya cika da ƙwalla. A nesa da ƙofar gidanmu ya faka ba tare da ya kashe motar ba.
Ya ce ki faɗa baba idan zan zo ɗaukar ki zan shigo ne masa jaje. Na kalle shi kaɗan na ɗauke kai. Wataƙila ya fara gajiya da halin baba ne, ko kuma dai yana jin abin da yake nema yanzu ya samu, shi yasa yake son kaucewa daga jikin baba? Ko da yake baban ne iya masa sai Allah, ba kowa ne zai jure ba. Buɗe motar ne na fita, sai da na isa ƙofar gidanmu sannan ya yi reverse, ne kuma na shiga cikin gidan namu da ya ƙone tun daga waje har cikin gidan. Da gudu na ƙarasa gurin Hana da ke kwance a tsakar gida da ƙonuwa a fuskarta zuwa cinyar hannunta. Inna lillahi, Hana! Ta fara yunƙurin tashi zaune. A lokacin da baba ya fito ban ɗaki da sauri yake aje butarsa, ya kalle ni ya murmushi. A'a, a'a, muryar wa nake ji a gidan kamar Nuriya ya albarka. Na juya na kalle shi ina hawaye. Baba, ashe gobara aka yi. Kin gani dai haka Allah ya kawo mana wutar dare. Ina mijin naki yake, baki ce ya shigo ba? Kika bar shi a waje? Ba ƙara ya shigo ya ga yadda gidan ya ba? Ya fara tafiya sai na dakatar da shi. Baba ya tafi. Ya ce yana maka jaje, wai za ku gaisa idan ya zo ɗauka ta. Au bai tsaya ba? To, to, to ba matsala, ai duk ɗaya ne. Kuna dai zaune lafiya ko? Lafiya ƙalau baba. Baba, me yasa baka kai Hannatu asibiti ba? Ƙuna ce fa. Na faɗa ina kallon maganin gargajiya da aka shafa mata. Ina kuɗin yake Nur? Kin san yanzu abin duniya ba zama yake ba. Banda rayuwa ba ni da komai a yanzu. Sai kuma wanda ya ga Allah ya ga Annabi ya kyautata mana. Kina kallon yadda gida ya zama kamar kango. Abun bakin cikin ma sai da na sake masa sabon fenti. Ya faɗa kamar zai fasa kuka. Na ɗaga kai ina kallon bakin wutar da ya rufe gidan ya hana a ga fentin. Ai na so Hafiz ɗin ya shigo ya ga yadda gidan ya koma. Na kalli baba ban ce komai ba. Kamin ya shiga tambaya ta ya kishiyata, ya zaman gidan, babu wata matsala. Na amsa masa da komai lafiya. Ina nan wasu makota suka shigo jaje suna ta maraba da ganina, har suna faɗin wai na fara nutsuwa saboda na kasa haɗa ido da su. Aure na nutsar da mutum, wai Nur ce a haka, Allah ya bada zaman lafiya. A fuskar baba nake ganin yadda kalamansa suka masa daɗi. Bayan sun fita, shi ma ya fita. A nan na samu damar hira da Hana, tana faɗa min yadda wutar ta fara. Daga ɗakin mama ta fito, mu kuma bacci ya mana nauyi duka, ba mu ma san ta kama ba, sai da hayaƙi ya cika gidan. Yaya yana ɗakinsa na zaure, baba kuma a waje ya kwana, ni kaɗai ce a ɗaki. To ya aka yi wutar ta kai jikinki? A lokacin da na farka na ga wutar tana ci sosai, har kusan ƙofa ma babu damar na wuce. Ta saman kuma ta sauka akan katifa, sai kuma ta kama tufafinmu, ga saman silin yana ta narkewa yana faɗo min a jiki. Kin san na roba ne, idan ya ɗigo kamar fatata za ta cire nake ji. Sai da Alhaji Bashiru ya shigo ya fitar da ni. Ni ma ban sani ba sai jiya da daddare ne Hafiz yake faɗa min. Amma Hana biki ma yaya magana ba ya kai ki asibiti? Ba shi da kuɗi ai, kin ga da ya kai ni. Baba kuma ba zai iya kashe kuɗinsa ba, ji yake hasara ye. Ba dan ma gobaran nan ba jibi za a kawo amaryarsa, shi yasa kika je yana ta faɗar yayi fenti. Na gyara zama ina mamaki. Auren da yana nan da gaske? Nur, to me zai hana? Mama ma aure za ta yi. Ita ma? Yaushe? A ina? Garin nan, wani mai rufin asiri ma kuwa, mota sama a bar kallo ce. Daɗi ya saka na murmushi. Ai na mama ta haɗu da shi. A cikin unguwa ya zo gidan wani abokinsa. Amma shi ne ba a faɗa min ba? Ba ni da labarin kowa, babu mai zuwa gurina, kun bani ni kaɗai a can. Nur, ba kusa kike ba balle na ce zan ta taka ƙafata ina tafiya a wajenki. Ba ni da kuɗin abin hawa, kuma mijinki ma zai gaji idan aka ce kullum zan je. Ba zai gaji ba, ita ma ƙanwata tana yawan zuwa ai. Ko jiya ma ta je, kuma baya cewa komai. Sai na samu lafiya zan zo. Da ƙanwata da kusan zan iya cewa tawainiya ta ma muka sha hira muka ƙoshi. Yana ta sake-saken yadda zan saci ƙafa na tafi gida na gama mu babu hali. Domin na san baba zai yi faɗa idan ya dawo bai tarar da ni ba. Dole a wayar yaya na gaisa da ita, har nake tambaya ta an ce za ta yi aure. Da yadda Allah kuwa Nur. Idan lokaci ya yi ai dole za a faɗa muku. Mama, yaushe za ki zo? Yaushe aka yi auren ma balle na kwashi ƙafafu na tafi Nur? Ni fa uwa ce, ba zai yi na tafi gidanki ba sai da dalili. Amma mama kin ji baba ya yi gobara? Allah ya kyauta gaba. Nur, ki riƙe aurenki da mutunci. Idan mutane na kanki, kowa jira yake ji wani abu ya faru da ke. Kuma kin ga zaman gidan ku ba shi da daɗi. Da alama kuma mijinki mai hankali ne da tunani.
Kishiyarki kuma ki riƙe ta da mutunci, sannan ki yi taka tsantsan da ita. Ki riƙa kula da rayuwa. Na san halinki da sakarci, balle kuma an ɗauke ki an kai ki gurin babban mace. Ta fi ki wayo, ta fi ki hankali, kuma ta fi ki sanin kan mijinku. Ki bi a hankali kuma ki riƙe addu'a. Kan na ji kan na gani wani abu ya faru. Kuma ko da wasa bana son na jikin bibiyi Zafir. Aure ya raba ki da kowa yanzu. To mama, zan kiyaye. Zafir ko ni ba zan taɓa yin magana da shi ba. Ai baba ya ce bai yafe min ba idan na yi masa magana. To sai ki kiyaye, ki zauna lafiya a gidan mijinki, kin ji? To mama. Da haka muka yi sallama sannan ta kashe, na miƙa wa yaya wayar. Mahaifiyar Karim ta rasu ko yaya? Eh, kwana 3 aka yi ma ba a buɗe restaurant ba. Sai da aka yi saraka 3 tukuna muka je masa gaisuwa. Ya yi kuka? A gabanmu zai yi kuka? Sai dai a ɓoye ko? Ki masa gaisuwa? Hafiz bai bari na tafi ba, matarsa kawai ta tafi. Wataƙila sai nan gaba idan na fara fita. Ƙila. Sama-sama muka taɓa hira, yaya na faɗa min Karim ɗin ya rame sosai, abin ya taɓa shi. Na yi zaton Hafiz zai dawo da rana ya ɗauke ni saboda ya yi min zancen girki, amma shiru bai zo ba sai bayan isha, lokacin baba har ya gaji da jiransa. Yana yin sallama baba ya tarbe shi jiki na rawa suka gaisa, sannan ya shiga nuna masa gidan yana faɗa masa yadda gobara ta fara. Insha Allah zan kira ka baba, sai mu yi magana na ga abin da ya dace a yi. Na gode, Allah ya saka da alheri ya ƙara rufe asiri. Baki har kunna baba yake faɗar haka. Sai dai ko kaɗan ban ga alama sake fuska a gurin Hafiz ba. Yadda yake rawar jiki da baba ma wannan karan ban ga yayi hakan ba. Ba baba kaɗai ba, ni kaina na yi tsammanin zai ba baba kuɗi ko kuma ya ce a kai Hana asibiti. Amma ba ko ɗaya har muka fito gidan. Na shiga motarsa, shi ma ya zagaya ya shiga. Sai da ya min wani kallo da ban fahimci ma'anarsa ba, sannan ya tashi motarsa muka fara tafiya. Ban kalle shi ba, sai dai na ji a jikina yana yawan kallon gefen da nake zaune. Nur, na ga kin ɓata rai, ko kin yi marmarin gida ne? Na yi shiru ban ce komai ba. Hannu na ga ya miƙa bayan motar ya ɗauko kwali ya ɗora min a cinya. Ya kamata ke ma a ce kina da waya ko? Na kalli kwalin waya na kalle shi ina zaro ido. Tawa ce? Ya ɗaga min kai. Sai na rasa ina zan sa kaina tsabar farin ciki, domin ban taɓa riƙe wayar kaina ba. Yana faka mota a haraba gidan na fita da sauri na shiga ɓangaren Aisha, ina nuna mata wayar. Sai tafi ni farin ciki da jin daɗi. Ita ta taimaka min na saka sim ɗin, ta nuna min yadda ake operating ɗin wayar. Allah ya tsare sa albarka. Ta yi min addu'a, sai na amsa da amin, sannan na karɓi wayar, bayan ya saka min namba shi da nambar baba da kuma na Aisha. Amma fa kar ki je ki kira saurayinki da wayar nan, na san halinki. Ta faɗa tana min wani kallo kamar na zolaya. Ni kuwa na kalli mijina na kalle ta da mamaki. Ya za a yi na kira shi kuma? Na fa yi aure yanzu, na sani. Ta sake fuska zolaya tana min wani kallo na rashin yadda. Ke dai kin san yadda muke sirrinmu ko? Kawai dai ki kiyaye. Ke mata aure ce yanzu, kin ji ƙanwata? Na amsa mata da to, domin kawai na takaita zancen. Sannan na miƙe tsaye riƙe da wayar da kuma jakata na fice daga ɓangaren. Yana shiga ɓangare na na tare a kujera ina ta kallon wayar. Buɗe nan taɓa nan, hotunan da na kuma sun fi 20 a zama ɗaya. Ina tsaye ina ɗaukar wani hoton sai hango Hafiz na ta cikin hoton ya leƙo kansa. Na juya na kalle shi ina dariya, shi ma dariya ya matso kusa da ni ya zauna. Dokin wayan ne har yanzu? Eh, na gode Hafiz. Ki daina cewa Hafiz Nur. To yallaɓai. A bakin gaskiya ta na faɗa, sai dai na lura kuma hakan dariya ya saka shi, domin dariya yake kamar na faɗi wani joke. Ya welcome. Ya kama hannuna ya riƙe, ya jiyo da kafaɗata na fuskance shi da kyau. Nur, please kake bani kunya. I trust you. Kan na ji ko na ga abin da zai ɓata min rai akan wayan nan. Ba ma waya kaɗai ba, a komai ma. Kin ga Aisha ta faɗa min abubuwan da kika fara faɗa mata akan zamantakewar mu. Duka duka kuma yaushe muka fara zaman auren. Sirrin da ke tsakanina da ke namu ne mu kaɗai. Ƙawaye, iyaye, abokiyar zama, babu wanda zai sani. Wanda ke tsakanina da ita kuma ita ma ta riƙe, babu wanda zai sani. Kin ga da farko na ji haushi, amma daga baya na yi tunanin halinki da tunaninki ba irin nata ba ne, saboda shekarun ba ɗaya ba. Amma ina so na ja kunnenki, kar ki faɗa kowa sirrin mu, kin ji ko? Kuma zancen ba kya so na kika aure ni. Na san wannan, ita ma ta san wannan. Ba sai kin yi ta nanata mata ba. Ba sai kin yi ta faɗa mata yadda na raba ki da saurayinki ba. ‘Yan uwana ba su san irin auren da muka yi ba. So ba na buƙatar su san cewa wai ba kya so na ne kika aure ni.
Kin ji? Na ɗaga mishi kai. Me ta ce na ce? Na tambaya ina mamaki. Domin ban san na faɗa mata wani abu ba game da Hafiz. Yoni da har yanzu ma bamu taɓa haɗa shimfiɗa ba, ta ina zan faɗa mata sirrinsa? Kuma yaushe nake faɗa mata yadda ya raba ni da Zafir? Cewa ta kin ƙura min ido kamar zaki cinye ni. Ya ja hanci na yana kallon cikin idona. Na sauke kai ƙasa. Baki jin yunwa ne? Ko kin ci abinci a gida? A'a, ban ci ba. Kai baka ci ba? Ban ci ba. So nake ki da ki girka. Ni ma ban samu dawowa ba sai daren nan. Girki cikin dare akwai wahala. Kamun ka dafa na yi bacci. Wa zai dafa? Na ɗan saci kallonsa na sauke ido. Ba dai yana nufin ni na girka ba. Gani ne ya miƙe tsaye. Taso mu je mu siyo wani abu a waje. Na miƙe tsaye ina riƙe da wayata. A nan na baje kada na dawo da ita. Ya kama hannuna muka fito daga falon. Bai sake ni ba har gurin motarsa. Ya buɗe min na shiga, sannan ya zagaya ya shigo. Ya kunna mota, sai kuma ya kalle ni. Bari na tambayi madan ko za a siyo mata wani abin. To, yana fita na fara ɗaukar kaina hoto a mota. Bai jima ba ya da ya ja motar muka kama hanya. Na yi zaton za mu tafi Karim restaurant ne. Sai na ga ya faka a wani restaurant da ban sani ba. Ko ina na gurin wuta ne mai kala bulu da ja daga waje. Ciki kuma farin haske ne irin wanda ko allura ka ce ta faɗi za ka iya gani. Sai da ya fara fita, sannan ni ma na fito, muka jera a tare muka shiga. Me kike son ci? Ice cream. Ice cream ai ba abinci ba ne. Ni dai idan na ci shi ya ishe ni, sai kuma nama. Muna tafiya ina fama rabon ido. Ƙaton guri ne aka yi, kowane ɓangare abu daban ne. Idan ka zaɓa sai ka tafi gurin biya ka biya sannan ka fita. Gurin masu pizza ya fara zuwa ya ɗaukar mana ɗaya, ya nufi shawarma ya ɗauki biyu. Sannan muka nufi gurin masu kaza da ke cikin gilashi tana juya kamar wata karuwa. Ba mu ɗaya, ya faɗa, sannan ya kalle ni ya ciro wayarsa daga aljihu, ya matsa can gefe yana amsawa. Mutumin na gama yanka kaza ya saka a leda sai ya miƙo min. Na waiga na kalli saitin da yake tsaye yana waya da murmushi a fuskarsa, da alama da madan yake waya. Domin ita ce kaɗai za ta iya saka shi irin wannan murmushin kuma ta ɗauke masa hankali. Ban bi ta kansa ba na nufi gurin masu ice cream ina duba wanda ya fi girma a jikin hoton da ke gaban box ɗin, domin sai ka zaɓa sannan za a ɗauko maka. Wanne ya fi daɗi? Kowanne yana da daɗi ‘yan mata, amma dai ki ɗauki vanilla ice cream, mata sun fi son shi. Na ji an faɗa daga gefe na, na jiyo na kalle shi sai ya sakar min murmushi. Can I pay? Na girgiza masa kai alaman no, sai ya ɓata fuska kamar mai magana da yarinya. Why? Ba kya son na samu lada? Kai malam lafiya? Hafiz ya faɗa tun ma kamin ya ƙaraso. Ni da shi muka jiyo muna kallon Hafiz ɗin da ya doso gurin da saurinsa. Waye wannan? Yayanki ne? Mijina ne. Ya matsa nesa da ni ya kalle daga sama zuwa ƙasa. Dukkan nan naki? Wannan ne mijinki? Ban ce masa komai ba, shi ma kuma bai sake cewa komai ba. Ya nufi gurin biya ya bar shi a gurin tsaye. Waye wannan? Ban san shi ba, yau na fara ganin shi ne ma. Amma ai magana na ga kina yi da shi. Tambaya ya wai zai biya, na ce masa a'a, ni mata aure ce. Hafiz ya kalli gurin da mutumin nan yake tsaye, shi ma kallon mu yake, kamin ya karɓi katinsa ya fara saka masa kayan a babban leda. Mu tafi. Na wuce gaba yana baya, muna isa gurin mutumin ya karɓi kayansa ya fara tafiya. Oga Abdul, ga canjin ka. Ɗaya daga cikin masu karɓar kuɗi a gurin ya faɗa yana miƙa masa canjin 750. Keep the change, ya faɗa ba tare da ya jiyo ba. Hafiz ya cire ATM ɗinsa ya biya kuɗin, aka fara saka mana a babban leda. A nan na samu damar satar kallon mijin nawa. Ni ban taɓa lura da yanayinsa, kyau ko muni ko dress ko yanayinsa ba. Gaba ɗaya babu ko ɗaya a gabana, sai yau da mutumin na yake mamakin ni ce matarsa. Kuma gaskiya ya faɗa, Hafiz ba shi da wani kyau na a zo a gani. Ba laifi, dress ɗinsa na zamani riga da wando, kuma yana da ƙamshi. Ba laifi, ba za ka kira shi da baƙi ba, haka kuma ba fari ba ne. Mu je. Ya riƙe duka ledojin ya sa ni a gaba, sai da na fara fita sannan ya fito. Kamun mu isa mota na hango yarinyar nan da Zafir yake ma gyaran mota tana doso gurin. Ita ma kallona take kamar yadda nake kallonta. Da alama ita ma dai ta gane ni, kamar yadda ni ma na gane ta. Nur ko? Ta faɗa tana nuna ni a lokacin da ta ƙaraso kusa da ni. Na ɗaga mata kai ina murmushi. Hafiz ya kalle ta. Wace ce wannan? Waye wannan? Yayanki ne? Ita da shi kusan a lokaci ɗaya suka yi tambayar. Kowannen sai yana ƙoƙarin sanin abin da ke tsakanina da ɗaya.
Mijina ne. Na fara amsa mata jiki a sanyaye, ina jin babu daɗi, domin ta san alaƙata da Zafir. A take na ga yanayinta ya sauya kamar mai mamaki, kamar kuma bata ji daɗin amsar tawa ba. Zafir? Sai kuma ta yi shiru. Allah bai yi da shi ba. Nur, shiga mota mu tafi. Hafiz ya faɗi rai a ɓace, yana bani umarni. Na nufi motar ina jin wani abu mara daɗi ya tokare min zuciya. Kamin na isa gurin mota hawaye ya cika idona har ya fara zubo min, saboda tana abin da nake ƙoƙarin manta da shi a ƙanƙanin lokaci. Mutumin da baya kunya nuna soyayya ta a gaban kowa. Tsaye tai tana kallon mu har sai da muka ɓace mata. Kaina a ƙasa yake, har muka isa gida na ƙi yarda na ɗago na kalli Hafiz ga hawayen da ke min zuba. Sai dai hakan bai hana shi fahimtar kuncin da ke zuciyata ba, domin yanayina ya sauka ba kamar yadda muka fito ba. Mutumin nan kamata yake faɗa masa kina da miji tun farkon da ya miki magana. Kin san kina burge maza for no reason. Me yasa ba za ki kama kanki ba? Ke kuma sai an faɗa miki sannan zaki? Aisha tana da gaskiya, bai kamata na baki wayan nan yanzu ba. Ban ce masa komai ba, faɗansa sai ƙara min zafin hawaye yake. Ba ni wayar! Ya miƙo min hannunsa yana kashe mota. Sai da na haɗiye ya wusa na miƙa masa wayar. Zan baki, amma sai nan gaba idan kin yi hankali. Yanzu ko na barki da ita hankali na ba zai kwanta ba. Ai na ga darasi gurin abokina. Mata ba ku da amana. In ba haka ba ta ya kina tare da ni zaki zubar da hawaye saboda wanda ba zai iya zaman aure da ke ba? Ba zai iya miki rabin abin da na yi miki ba. Na kalle shi. Amma zai ba ni farin ciki, irin wanda ba zan taɓa samu a gidanka ba. Da baka bar ni tsaye ka je kana waya da munafukar matarka ba, ta ya wani zai mun magana? Ko kuma an rubuta a goshina ne cewar ni mata aure ce? Wayarka kuma ka aje ba na so, ko da nan da tsufa ne. Idan baka yarda da ni a yanzu ba, ba za ka taɓa yarda da ni ba har abada. Na buɗe motar na fita a fusace na bar masa ƙofa a buɗe ba tare da na rufe ba. Falon na shiga na zauna akan kujera, gaba ɗaya na rasa me ke min daɗi. Akan kujerar da nake zaune ya watsar da siyayya da muka yi. Nur, for the very last time kake ƙara kiran Aisha munafuka. Ko ba komai ta girme ki, ta cancanci girmamawa daga gurinki. Bale kuma tana matata. Ba zan yarda ki shigo gidana ki raina ta ba. Babu irin soyayya da bata nuna miki ba. Idan baki gode ba kar ki zarge ta. Ba zan yarda a raina min uwar gida ba, uwar ƴaƴana. Ki tsaya matsayinki. To fa, an zo wajen. Yanzu Nur ta fara gano Aisha gada zare take mata. Dama ta shirya korarta ne cikin ruwan sanyi, kuma ga duka alamu an ɗauko hanya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.